To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na nishaɗi, inda muke kawo muku tattaunawa da manyan jarumai a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta jaridar Kannywood. A kamar kullum, kamar daidai wannan lokaci, yau ma shirin namu ya samu baƙuncin wani jarumi, wato Dini Mazaje. A Dini Mazaje, a madadin masu kallo da sauraro mune ma barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka.
Yawwa, barka ka dai.
To mutane da dama dai suna ganin wannan fuskar za su ce ba baƙuwar fuska ba ce, sun san ta, musamman ma a duniyar fina-finan Kannywood. Malam Dini, masu kallo da sauraro suna ganin ka kawai, amma dai ba su san waye Malam Dini ba, suna so da yau su ji taƙaitaccen tarihinka.
Na'am. To gaskiya ne, insha Allah. To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To alhamdulillah, kamar dai kullum sunana Shamsuddin Bala Alhassan, wanda aka fi sani da Dini Mazaje, wasu kuma suka ɗora da Dini Mazajen Faira.
Na'am.
To insha Allah, an haife ni a unguwar Badawa, na taso na girma na yi wayo a unguwar 'Yan Kaba bakin dogo. Daga nan inda na yi makarantar addini Islama da kuma makarantar dai allo gabaki ɗaya duk da islamiyyar kenan insha Allah. Sannan kuma na tsallaka na tafi zuwa Kawaji 'Yan Kaba Primary School. Daga nan na tsallaka na koma secondary school, Government Senior Islamic Secondary School Dakata, inda daga nan kuma aka taka birki aka fantama zuwa harkar industry da harkar nema gabaki ɗaya gadan-gadan, inda aka ɗan dakatar da karatun dai zuwa har yau ba ɗora daga inda aka tsaya ba.
Malam Dini, me ya ja hankalinka ka shiga harkar fina-finai?
Na'am. To, abin da ya jawo hankalina na shiga harkar fina-finai, daman can na kasance tun da Allah ya yi lokacin ina ƙarami, ni mutum ne mai son nishaɗi a rayuwa. Ina son in ga ina nishaɗi sannan kuma na nishaɗantar. To a wannan lokaci kuma, lokacin duk da dai na yi yarinta da yawa, sai na taso kuma a lokacin ina Allah sai ya bani wata baiwa, sai nake ɗan irin kamar dai muryoyi haka.
Eh, kana irin murya.
Yauwa, ina irin muryoyi tun ina yin recording audio ina nishaɗantar da mutane har izuwa na ga to tunda ina da wa'innan abubuwan nakan iya canza muryoyi kala-kala, me zai hana in fara bidiyo ma, in shigo cikin bidiyo domin yauwa a dinga gani na nima a dinga damawa da ni.
Eh, irin a ganka kai ma a fim haka. Maimakon a ce a ji muryarka kaɗai.
Yau maimakon a ce ana jin murya amma ba a san wane ne wannan ba.
Haka ne.
To insha Allah shi yasa wannan abun sai ya ƙara jawo hankali na, ƙara ƙarfafa min gwiwa.
Eh, na'am.
Na haɗu da mutane kala-kala suka ƙara ƙarfafa mana gwiwa muka shiga zuwa wannan harkar.
To gaskiya ne. Ka yi fina-finai zan ce da dama. Akwai wani fim haka wanda za ka ce wannan fim ana ganin sa, za a ce eh ana ganin ka a wannan fim ɗin, za a iya tunawa da kai?
Gaskiya ne, musamman kamar yanzu idan ka kalli fim ɗin Auren Tsoho.
Fim ɗin Auren Tsoho.
Yau in ka kalli fim ɗin Auren Tsoho da Yauwa, ni ne jarumin, dan gani ne tsohon amma dai ba tsohon ba ne ba, gani dai a zahiri na.
Kai ne kuma kai ne ma jarumin fim ɗin. Kawai dai an ma kwalliya an ma costume kawai dai shikenan ka koma tsoho.
Yauwa. To yau gaskiya ne. Kamar da yanzu idan ka kalli fim ɗin Auren Tsoho, kana kallon fim ɗin Auren Tsoho ana kana gani na ba sai an ce ma wannan ne Dini Mazaje ba.
Na'am. Kana gani ana gani za a ce shi ne.
Insha Allah da dai sauran fina-finai wanda gasan nan ba a rasa ba, kana gani na za ka ji an ce ai wannan ne, wannan ne kaza kaza. To dai irin abubuwan da a sau kenan.
To Malam Dini,
Na'am, almajiri.
bayan wannan fagen kuma na harkar fim, kana yin kiɗa, kana yin waƙa, ga kuma kana acting, ga kana murya.
Eh. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To duk ya kake wannan abun kai kaɗai?
To ka san jiki da jiki da jini, ko da yaushe ni Allahn da ya yi ni dukkan wani abu da nake yi ina ƙoƙarin in ga abin da nake na zama seriously a kai. In ga na tsaya a tsayin daka duk irin wannan abubuwan. Dan yanzun nan muna zaune da kai sai ka ji an kira ni, na yi can.
Ka tafi wani.
Daga can ɗin kuma yanzu zan iya ce ma yanzu ina zuwa, to daga can ma a ƙara kira na za in yi gaba. Da haka da haka sai ga kuma duka alhamdulillah cikin dafawar Allah duka wannan abubuwan kuma ina gudanar da su ko da yaushe.
Ga ana gudanar da su.
Za ga in gudanar da su nan in yi wannan in yi wannan ko da yaushe, amma wani abun nakan ba shi lokaci.
Kowanne yau idan harkar idan kiɗa zan fita, zan je zan yi ma ɗan kiɗa, ɗan yi ma live, ina matsa ma piano.
Kiɗa. Eh. Eh, ok, kai live ma kake ba ma irin wannan recording za a yi irin a studio ba, live kake.
To yau yani a live nake yi. In tafi da piano ta, ka ganni da piano ta ina yawo, in je in latsa ma, to akwai lokaci.
Eh, eh. Mm.
Kowanne idan ka ce lokaci kaza, to ni kuma duk sauran wa'annan abubuwan da nake yi zan yi ƙoƙari in ga na gudanar da su kafin wannan lokacin da zai shigo na piano kenan.
Eh. Mm. Na'am. Mm.
Insha Allah.
To kamar shi kiɗan da kace ka kai live kake yi yawanci, shi ya fi wahala ne ko kuma ya fi sauƙi?
Mm, mm. Ai shi kiɗa idan aka ce ma kiɗa live, ai kiɗa live a lokacin za ka ƙirƙire shi ai ya fi wahala.
Mm. A lokacin za ka ƙirƙire shi ya fi wahala maimakon tunda ba za a yi editing ba, ba za a yi wani gyara ba ko wani abu da za a yi masa, kawai direct za a yi kai tsaye.
Eh, yauwa, ba editing ba komai, amma kuma ni amma kuma ni a gurina ya fi sauƙi.
Mm.
Dan yanzu idan na ɗauki yauwa, saboda shi na iya, saboda in na ɗauka zan ta sarrafa ma ita ta inda nan shiga ta in shiga ta nan in shiga ta nan.
Saboda shi ka iya. Mm. Mm.
Ya fi sauƙi ne a gurina fiye da kuma yanda za ka yi a ce ka yi connecting da kwamfuta da wane ne.
Na'am. Mm. Mm.
Duk wannan ɗin ni ya fi mun sauƙi, amma kuma wancan na studio simple ne akan irin wannan namu.
Mm. Irin wannan, eh, na gane.
Insha Allah, tunda wannan shi live ne babu editing, ba sai ka haɗa wani abu a ce wannan yana rolling, ya gama rolling sannan ka ɗauko wani abu ka daɗa ƙara mai ba, shi gabaki ɗaya za ka haɗa.
Mm. Mm. Yawwa, eh. Ok, shi gabaki ɗaya za ka a lokaci guda za ka tare za ka yi shi da kiɗan da komai
Gabaki ɗaya za ka haɗa lokaci guda, za ka ƙirƙiri kiɗanka ka yi shi, sannan kuma ka dinga bin shi da busa, kana ƙara mai kuma ganguna duk lokacin da kake buƙata kenan, shi yasa.
kana wannan. Mm. To mu ɗauki fagen waƙa.
Ina
Waƙa kana yin waƙa.
gaskiya ne.
Waƙar da kake yi, ka san akwai wanda suke waƙar soyayya, waƙar yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wanda suke waƙar siyasa, akwai kuma waƙar su za ka ga kawai faɗakarwa ce, wani saƙo suke su isar zuwa ga al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kai wanne ka ɗauka daga ciki?
Mm, gaskiya ne.
Mm.
Ina yin waƙa, amma waƙar da na fi ƙarfi a kai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
Na fi ƙarfi a ɓangaren nan.
Mm.
Dan duk inda ka je za ka ji an ce ma yau ko hatta majalisi ma nakan fita in je majalisi nawa nawa na karan kaina, in je ga ni ga yau ganguna na, ga ni da piano ta, ga ni jarumi, ga wannan.
Ok, kana fita majalisi na kanka da gangunanka da wannan ɗinka.
Ai ina zuwa wani wajen ma sai ka ji ana wannan ne na wannan fim ɗin nan shine kuma in fita in yi kasidu na harkar gabaki ɗaya da insha Allah a ɓangaren da na fi ƙarfi kenan.
Eh. Na gane. Mm. Mm. Zuwa yanzu ka yi kamar ita ƙasidar ta ko in ce waƙar in yabon Manzon Allah sun kai guda nawa?
To a taƙaice dai, a taƙaicen taƙaicewa, a yanzu a rubuce, banda da da yake ka san da idan aka tashi wani lokacin aka tashi ko a islamiyya ko wane ne wani ya ce ka bashi kasida da Allah zai buga, sai ɓatan ma da littafin dai.
Mm. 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 Za su kai irin guda 100? Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. Eh, akwai wannan.
To amma a yanzu a rubutacce ina da guda 100 da guda biyar.
To fa, abu da yawa.
Ina da guda 105 cif cif a yanzu insha Allah a rubuce.
Mm. To rubuta kake dama ko kuma dai wasu rubuta ake wasu kuma kawai da ka kake yi?
Ina rubutawa sannan kuma ina ƙirƙira da ka.
Mm.
Wani lokacin idan na je studio, wani lokacin zan iya zuwa studio ka ganni ko na yi rakiya ko kuma dai wani abin ya bi da ni ta studio.
Kawai da ka je studio kawai. Mm. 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 Eh, ya bi da kai. Mm.
Ina zuwa idan na zauna kawai ko na ji ana wani kiɗa ko in ji wani abun ya mun, sai ka ji na ce kai, ni ma fa aikin nan zan yi.
Kawai. Mm. Eh, kai ma za ka yi waƙa. Kawai sai ka yi waƙa.
Kuma sai a ga na ɗora, har masu studio ma yanzu sun gane ni.
Mm. Eh.
Ke to shi yasa in aiki suke ko da saboda kan wani ya zo daga baya kuma a ga ni ma ba aiki zan yi kuma a ga kuma ni ma na ce aiki zan na zo na fara insha Allah.
Mm. Mm. Eh. Mm. Yanzu a masu kallo da sauraro, za mu so ka ɗan rera mana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ka fi so. Daga baya kuma za mu je mu kalle ta sai mu dawo. Wace waƙa ce ka fi so kuma ka ɗan rera mana ita?
To wadda dai ta burge ko in ce ni kowacce tana burge ni, amma yanzu wacce jama'a suka fi so wadda ita ce za ka je ana annabi yayi.
Mm. Mm.
Don wani lokacin ma har take akan mun idan ina tafiya za ka ji an ce annabi yayi ce sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
To
To masu kallo da sauraro za su ka ɗan gwada mana, ɗan rera mana waƙa.
ita ce za ka tana Allah la ilaha illallah sayyidina Muhammadu annabi ya yi.
A waƙan nan kuwa ai na san ta.
Eh, gaskiya ne. To ita ce dai za ka ga yanzu ma duk da ga watan da ake ciki yanzu daga ana ta gewayawa insha Allah ana ta gewayawa da ita mutane ko irin ɓangaren rally haka.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
Dan akan aka yauwa irin zagaye irin zagaye akan yauwa akan tutturo min ita ma ta WhatsApp a ce ai ga wani can da ƙasidar kan ce masha Allah abu ya burge yayi sosai.
Rally kamar ya? In ka ce rally yau yance kamar na siyasa kenan. Eh. A to yanzu bari mu ɗauki a ɓangaren da kake na canza murya.
Mm.
Kamar canza murya da kake, irin wacce ake ɗora haka a fina-finai kenan kake magana?
Eh, nakan yi wacce ake ɗora a fina-finai, sannan kuma nakan yi wacce ake a fassara, sannan kuma duk dai ga su nan dai da sauransu dai, wanda dai ba a rasa ba dai.
Kamar muryar mutum nawa kake yi?
Ai mafi akasari wani lokacin kawai nakan ji murya ma ta yi mun, kawai sai in je in yi tirin Yau Kawai sai in je in yi tirin ɗinta, kuma sai in ga na yi ta cikin yadda Allah, insha Allah.
Kai baka san adadin ma wacce kake ba kenan. Ka yi ta.
Dan har muryar mata nakan yi ni, ba ruwa na.
To ka gwada mana koda da guda uku ne. Yanzu mu fara da muryar mata.
To shikenan, wannan ba wani abu ba ne ba. Nakan iya gwada ma a koda yaushe. Saboda ka san mutum ne zai iya ganin ka amma bai san ya kake ba. To daga baya kuma sai ya ga wani abu ya shigo.
Eh to kuma duk da hakan ma dai kaga wannan ita ma wani abu ne mai zaman kanshi daban.
Ko ka haka ne ko?
Ai kuma ina gaya ma, ai wallahi lokacin da na tafi can gurin, ina zuwa da na ga wata walƙiya, guguwa kuma ta taso a gurin, dandanan ta haƙa rijiya.
Eh to kuma dai duka cikin wannan abin ba wani abu ba ne ba, kawai da yana daga cikin abin mamaki, kuma ba abin mamaki ba ne, domin kan iya siyan abu guda ɗaya sannan kuma ka samu ɗaya kyauta.
Kuma wallahi wani lokacin ma idan na rikirkice, ka ce irin tsohuwan nan ce masu sai da daddawa.
Kuma a hakan ma nakan yi dangala ma.
To ta tsoho fa?
Eh to wannan ba wani abu ba ne. Eh.
Gaskiya ne. To masu kallo da sauraro, kun ga yadda tattauna take kasancewa tare da Dini Mazaje. Saboda haka za mu je mu ɗan sha ruwa, in Allah ya sa daga zarar mun dawo a shirin namu zai ɗora. Don haka a dakace mu.
Wannan.
Shin me yasa muke yin faɗa ne da junanmu har muke jikkata wa kanmu? Wayyo, wayyo.
Me yasa muke bari ana amfani da mu muna cutar kanmu?
Mu lalata tsarin zamantakewar mu da tanadin da muka yi gaba.
Dole mu farga mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya dan kanmu ya waye. Zaɓe na gaba mu daidaita, mu kaɗa ƙuri'a ba da tashin hankali ba.
Za mu iya zaɓe ba tare da cutata wa juna ba.
Domin mu sami kyakkyawar makoma ‘yan uwa bai ɗaya. Mu guje tashin hankali, mu kaɗa ƙuri'a cikin lumana.
Sunana Natalie Aitok.
Sunana Abdulaziz Muhammad Sharif wanda aka fi sani da Abdul M Sharif.
Sunana Bilkisu Abdullahi.
Sunana Rahama Adam, jaruma a masana'antar Kannywood.
Sunana Al'amin Buhari, jarumi a masana'antar Kannywood.
Ku kasance da mu a channel ɗinmu na YouTube, Jaridar Kannywood.
To madalla, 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 za ki albarka 'yan nan.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je muka dawo. Don haka shirin namu zai ɗora. A baya mun baro ɗan kaɗan daga cikin abin da nake so a tambaye ka dangane da harkar fina-finai. Ita kamar ka yi maganar fim ɗin Auren Tsoho. Wanda fim ne wanda dukkan alamu na ga tallansa, fim ne kuma wanda ya tara abubuwa da dama. Abin da ya shafi faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma wato ilmantarwa.
Amma da nishaɗi ba.
Ya ɗan kaɗan daga cikin labarin fim ɗin yake ne?
So labarin Auren Tsoho idan ka dube shi za ka ɗauke shi, za ka gan shi kamar faɗakarwa ne sannan kuma da nishaɗantarwa. Don abin faɗakarwa ne amma sai aka biyo ta sigar nishaɗantarwa da dariya. Tunda irin wannan abun da ake cewa a zamanin nan wub da ake cewa, To shine muka ga ka ji an ce tsoho ɗan shekara 100 ya auri yarinya 'yan shekara 20. To irin wannan abun Yau wato sai muka duba muka ga to ya za a yi mai faɗakarwa mu ma mu shigo akan wannan abu.
Wajen ninkin ba ninki.
To sai muka shigo da wannan abun kuma, amma ƙarshe idan ka duba za ga gashi auren tsohon ne, da soyayya da komai, amma kuma idan ka duba sai ga an yi auren kwana kaɗan ya sake ta, dan shi abin da ya fi zuwa dama irin late comer ɗin ne ya fi da ake cewa late comer. Daga baya sai an kusa auren yarinya kawai sai ya zo ba iyayenta kuɗi, su kuma ganin kuɗin nan sai a bashi. Ya aure ta, yana zuwa sai ga kwana kaɗan kawai ya sallame ta, ta ware. To kuma irin wannan dai idan mutum ya kalla zai ga akwai sabunkuna da yawa, akwai nishaɗi a ciki, akwai dariya, don mu kan wani lokacin idan aka yi mukan tsaya mu gyagije mu yi dariya, sannan sai a ɗora sai a ci gaba.
Wane scene ne ya burge ka? A wane scene ne ya burge ka a cikin wannan labarin?
Eh, gaskiya ne. Ni kaina scene ɗin da ya fi burge ni a ciki, akwai scene ɗin da shi akwai wanda na aura, wancan na aura a ciki. Saura kwana 2 aurensa da ita, ni kuma na je na raba su da yarinyar na aure ta. To shi kuma wannan ya rasa yadda zai, shi kuma zai shaƙe ni. To idan ina tuna wannan abun gabaki ɗaya sai ga abun ma to ya abun dariya, to ya rasa yadda zai, kawai sai kuma shaƙa ta biyo baya, an zo an yi mai wuf an ƙwace mai ita.
Masu kallo, ba dan mun gaji ba, ko in ce ba dan shi baƙon na ƙure ba, dan akwai ɓangarorin da ban taɓo ba da yawa.
A gaskiya ne.
Tunda dai ban taɓa ɓangaren comedy ba. Tunda yana yin comedy.
Gaskiya ne.
Yana yin role da yawa. Sai dai ku yi haƙuri ku tara a shiri na gaba. Duka duka a nan za mu ɗan saurara.
Insha Allah.
A madadin baƙon namu na yau, wato Dini Mazaje, sai kuma wanda ya ba da umarnin wannan shi, wato Ɗahiru S. Ahmad, wato Starlight, sai kuma dukkanin dai wanda suka tallafa mana ganin shirin ya zo gare ku. Sunana Gaddafi Yakubu Jibrin, nake cewa mu kasance lafiya.